واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon tashar Wisal Hausa TV a ko'ina a faɗin duniya, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato shirin Boka ko Malam. Shirin Boka ko Malam shiri ne wanda kamar yadda sunan shi ke nunawa, wanda zai tattauna akan wata matsala wadda take neman ta zama ruwan dare a tsakankanin ƙasashen waɗanda ke magana da harshen Hausa. Wannan matsala tana cikin gidaje a tsakankanin matan aure, ana samunta a tsakankanin 'yan siyasa, ana samunta a tsakankanin 'yan kasuwa, kai hatta kai ma yanzu ana samun wannan matsala a tsakankanin samari da 'yan mata. Wannan matsala matsala ce mai matuƙar haɗari, matsala ce wadda ke barazana ga addininmu, wadda tabbas tana buƙatar a zauna a tattauna don a warware wa mutane a tsakanin abin da yake shine daidai da wanda ba shine daidai ba. Wannan matsala ba ta matsala ba ce illa matsalar bin bokaye masu da'awar malanta. Domin tattauna wannan matsala mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar kuma haɗari ga addininmu, a mun gayyato shehin malami a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe. Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe shahararren malami ne wanda da yawa daga cikin masu kallon ba su buƙatar sai an musu wani ƙarin bayani a kan shi. Malami ne wanda ya shahara wurin da'awa zuwa ga bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kiyaya ko kuma kauce ma bin bid'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana binta. Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ya yi yawo a ƙasashe da yawa daga cikin ƙasashenmu na yammacin Afirka, ya je ƙasashe da yawa don kira zuwa ga addinin Musulunci. Saboda haka wannan yasa ya shahara ta inda kamar yadda na yi bayani baya buƙatar sai an yi wani dogon bayani a kan shi. Akaramakallahu, barka da zuwa.
Yawa, barka da.
To jama'a masu kallon mu, abu na farko da ya kamata mu sani, tambaya ta farko da za mu yi wa malam ita ce, akaramakallahu, Allah subhanahu wata'ala dai ya halicci bayansa kuma ya sa musu buƙatuwa zuwa gare shi a koda yaushe. Ta yi mutum musulmi ne ko kirista ne ko ma ba shi da addini, amma dai ko da yaushe mutum yana jin cewa akwai wani lokaci da yake samun kanshi cewa yana buƙatuwa zuwa ga Allah, don haka yana buƙatar yin addu'a. Da yawa daga cikin addinai ina ganin ba za a saba da su ba akan cewa shin mutum ya yi addu'a wa karan kanshi shin ibada ne ko ba ibada ba ne? Wani abu ne wanda kusan an sallama cewa ibada ne mutum ya yi addu'a shi a karan kanshi. To amma abin da za mu so mu sani shine me hukuncin kuma mutum ya tashi ya tafi wurin wani ya nemi ya yi mishi addu'a?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka wannan tambaya ce wacce take da muhimmanci ƙwarai da gaske. Addinin Musulunci kamar yadda ya amince ka roƙi Allah madaukin sarki kai tsaye, to haka na addinin Musulunci ya yadda ka samu wani wanda kake masa kyakkyawan zato cewa yana da alaƙa mai kyau da Allah, ka roƙe shi ya yi maka addu'a. Wannan abu ne da addinin Musulunci ya yarda da shi. Wannan shi ake kira a tawassulu bi du'a'i rajulin salih. Mutum wajen tawassuli wajen addu'a an yadda an amince a shari'ar Musulunci ya amfani da hanyoyi guda uku. Abu na farko shine at-tawassulu bi asma'illahi ta'ala wa sifatihi. Wato ka yi tawassuli da sunayen Allah madaukin sarki da siffofinsa ka roƙi Allah.
Mm.
Ya Allah mai gafara, ka gafarta mun. Ya Allah mai azurtawa, ka azurta ni. Ka kira wani suna daga sunayen Allah ko ka ambaci wata sifa daga cikin sifofin Allah, ka roki Allah Madaukakin Sarki da wannan. Musulunci ya yarda da wannan. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah Madaukakin Sarki ya ce yana da sunaye masu kyau, sunayen Allah duka masu kyau ne. Allah Madaukakin Sarki ya ce ku ainihin roki Allah Madaukakin Sarki da wayannan sunaye. Wannan ya halatta wa musulmi ya haka kai tsaye. Hanya ta biyu shine a tawassulu bi amali salihah. Kai wani aiki na ƙwarai wanda Allah ya yarda da shi, kuma ka kwaikwayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen wannan aiki. Bayan ka gama ka ce, ya Allah, ina kamun kafa da wannan aiki da ne mai kyau, ga buƙata ta, Allah ka biya mu. Wannan shi ma ya halatta. Hadisi ne shahararre, mutane guda uku da suka shiga kogon dutse, iska ta turo wani katon dutse ya toshe bakin kogon. Kowa cikinsu ya yi tawassuli da wani aiki da ya yi mai kyau ga Allah Madaukakin Sarki, ya roki Allah ya fidda su. Ƙarshe kuma Allah Madaukakin Sarki ya fidda su daga halin kakanika da suka samu kansu a ciki. Alƙur'ani mai girma ya nuna halacci na irin wannan ainihin wato tawassuli. Domin Allah Madaukakin Sarki yana magana akan bayan Allah na ƙwarai, suna cewa rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Suka ce, ya Allah, mun ji wani mai kira yana kira zuwa ga imani. Mai kiran nan wasu malamai suka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu malamai suka ce Alƙur'ani mai girma ma da kansa, cewa ku yi imani da Ubangijinku, sai muka yi imani. Kaga imani ne da suka yi aiki ne da Allah Madaukakin Sarki yake son shi. To sai suka yi kamun kafa da wannan imani da suka yi, suka ce rabbana faghfir lana dhunubana. Ya Ubangiji, ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana munanan ayyuka da muka ainihin wato aikata, wa tawaffana ma'al abrar, sannan ka karɓi rayuwarmu, wato ka cika mana wato tare da bayin Allah nagartattu masu da'a zuwa gare ka. To kaga wannan ita ma hanyar Qur'ani ya amince da ita. To haka hanya ta gaba, musulunci ya amince ka samu wani bawan Allah ka ce yi maka addu'a, wannan musulunci ya amince da wannan, ba laifi ba ne. Amma sai dai ana so in za ka samu, ka samu mutumin kirki. In malami ne, ya zama malami na sunna. Kar ka je ka samu wani shirgegen boka ka ce maka aiki, wannan ba a kiran shi addu'a. Ƙarshe sai jefa ka cikin halaka. Allah Madaukakin Sarki ya tsare mu.
To akramakallah, tun da ka ce mutum in har ya ji cewa yana buƙatar ya samu wani wanda zai taya shi yin addu'a, a kamata ya samu salihi, kada ya faɗa kuma ga bokaye.
Na'am.
To akramakallah, ya zan yi in gane cewa mutumin da na je neman addu'a, ce neman ya taya ni addu'a, salihi ne ba boka ba ne?
Wato akwai bambanci tsakanin wato malami da boka. Shi an ce malami, muna nufin malami na sunna wanda zai maka addu'a kamar yadda musulunci ya zo da shi bisa koyi ga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma shi wato boka, shi yana amfani da aljanu ne. Domin idan aka ce bokanci, wato mutum ne yakan samu wani aljani, sai su haɗu su biyu, sai su kafa kamfani. Kamfanin da za su kafa, kowa da akwai abin da zai samu. Shi aljani abin da zai samu shine ga ɗan adam mai daraja da Allah ya ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Halitta mai daraja irin ɗan adam, amma aljani ya ga ɗan adam a ƙarƙashin control ɗin shi, sai yadda ya ga dama ya yi da shi. Ɗan adam na karɓar umarnin shi, ɗan adam na bauta mashi, ɗan adam na neman taimako da kariya daga gare shi. To wannan yakan sa wannan aljanin ya ji girman kansa ya ƙaru, ya ji jiji da kai nashi ya ƙaru. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Saboda haka shi aljani buƙatarsa da za ta biya shine ya ƙara samun ɗagawa da girman kai, ya ji a jikinsa ya zama babba dan ga ɗan adam a ƙarƙashin tasarrufinsa. Shi kuma boka abin da zai samu a wajen wannan haɗin gwiwa shine zai rinka samun daraja a wajen mutane, zai rinka samun kuɗi a wajen mutane, zai rinka yin abubuwa yana ba su mamaki, a ɗauka wani mutumin kirki ne, a ɗauka wani babba ne. Ƙarshe kana tare da shirgegen matsafi, kai ka ɗauka wani mutumin kirki ne yana da alaƙa da Allah, ya kuma damfare ka ya karɓi kuɗinka. To shi kuma boka abin da zai samu kenan. Wato haɗin gwiwa ne ake yi tsakanin mutum da aljani wajen tabbatar da bokanci. Shi yasa idan ka je wajen malami kana so ya maka addu'a, kana cikin wata damuwa ko kana neman arziki Ko wata kwangila taka ta maƙale kana so ta fito, ko abin nan kana so ka yi wani ciniki, ko kana ainihin wato buƙatar wato ka yi aure, wata yarinya kana so a taya ka addu'a Allah ya baka dama ka aure ta, ko yaronka ba lafiya Allah ya bashi sauƙi, ko wata buƙata ta taso maka, ko wani ciwo na damunka kana neman magani amma kana kuma so a taya ka da addu'a Allah ya baka lafiya, ko ɗanka ya karkace kana so ya dawo kan hanya, wata dai buƙata da ta ainihin kamo ka wacce kake nema Allah Maɗaukakin Sarki ya biya maka. To sai ka zo wajen malami, abin da ya kawo ka wajen malami shine taimaka maka da addu'a. To yadda za ka gane wannan malamin boka ne ko ba boka ba ne, akwai hanyoyi da yawa da ake ganewa.
Mm.
Hanya ta farko, da ka je wajen malami ya ce to babu matsala, za mu maka aiki. To daga nan tattara kayanka ka san inda dare maka, katon boka ne ka je ka samu. Sawa'un aikin babban aiki ne aka ce za a yi ko ƙaramin aiki ne aka ce za a yi.
To kashi kashi ne wato aiki.
Eh, aikin kashi kashi ne. Na taɓa yin wa'azi wa wata makaranta ta mata, wata baiwa Allah ta rubuto tambaya. Take cewa Allah gafarta malam, na taɓa raka yayata wajen wani malami domin ya taimaka mata da addu'a domin ta samu haihuwa. Ta ce sai malamin ya ce to babban aiki take so a mata ko ƙaramin aiki?
Mm.
Ta ce bata gane ba. Ya ce idan 'ya'ya biyu take so ta haifa 'yan tagwaye, to za ta ba da kuɗin Najeriya ₦40,000. Idan kuma ɗa ɗaya take so ₦20,000. Saboda wannan babban aiki za a yi, wannan ƙaramin aiki za a yi. Ka ji 'ya'yan ma har ya musu farashi da abin da za a bashi.
A kamfani dai ya fito sosai.
Yawa kamfani ya fito sosai. To daga nan za ka gane cewa wannan shirgegen boka ne, ba malamin sunna ba ne. Malamin sunna sai dai ce zan maka addu'a. Wannan kalma ta za mu maka aiki, to ita kalma ce istilahi ne wanda boka yake amfani da shi.
Mm.
Ba istilahi ne da malamai na sunna suke amfani da shi ba.
Na'am. Mm.
Wannan hanya ta farko da za ka iya ganewa.
Mm.
Hanya ta biyu, idan ka je wajen malami kana buƙatan ya taimaka maka da addu'a saboda wata buƙatar ka ta biya, sai ka ga malamin nan ya ɗaga kai sama yana kalle-kalle, yana yi faɗin wasu kalmomi da baka san ma'anarsu ba, su ba Larabci ba, su ba Turanci ba, su ba Faransanci ba.
Mm.
Yana ya kafa ya ilu, ya kafa ɗishu, ya hadaba ya ilu, ya sardada ya ilu, ya saƙaƙa ya ilu, ya jamjama ya ilu. Ƙaton boka ne. Duk waɗannan kalmomi da kake ji suna ƙarewa da ilu, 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 akwai allantar da wani aljani a cikin harkar.
Mm. Inna lillahi.
Saboda haka da ka ji wannan kawai ka san boka ne, tattara kayanka ka san inda dare maka. Ba wajen malamin sunna ka je ba.
Mm. Na'am.
Hanya ta uku, idan ka je ka wajen malami da sunan kana neman ya taimaka maka da addu'a, sai ya zo maka da ƙasa a cikin wani faifai.
To akramakallah, kafin ka ɗage.
Na
Cewa da kai akwai allantar da wani aljani.
aljani a ciki.
Ta yaya aka gane cewa ba wai suna ne kawai kama kowane suna ba misali cewa an allantar da shi?
Kalmomi ne da suke cikin wato ainihin littattafai na bokaye. Ai yanzu misali ko da wato yaren Ibraniyanci, in ka ji kalma ta ƙare da ila, kama ce Bani Isra'ila ko Mika'ila, ka ji kalmar wannan il ta zo a ƙarshe.
Eh. Eh. Na'am. Mm.
To kalma ce da ake danganta mutumin da bauta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Eh. Haka.
To su ma wannan kalma ita suke aro a irin waɗannan sunaye.
Na'am. Mm.
Amma su ya zuwa ga wani aljani ne suke danganta ta, ba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ba.
Ba zuwa ga Allah ba.
Saboda haka wannan hanya ce da za ka gane cewa wannan mutumi da ka zo da shi ba malami ba ne, boka ne ka je ka same shi.
Mm. Mm.
Hanya ta uku, in ya zo maka da ƙasa cikin wani tire ko wani faranti ko cikin wani faifai, ka ga yana ya rubuta wannan sai ya goge, ya zana wannan sai ya share, sai ya kalli sama ya kalli ƙasa, boka ne.
Mm. Mm.
Ba malamin sunna ba ne.
Mm.
Malamin sunna ba zai maka wannan yayin da zai maka addu'a ba.
Mm.
Hanya ta huɗu, idan ka je ka wajen malami kana buƙata domin ya taimaka maka da addu'a, sai ya ɗaga carbi ya ce ka kama, wato ka zaɓi duk inda kake so a jikin carbin ka kama. Sai ka kama, sai ya rinƙa ƙirgowa yana mummotsa baki baka san me yake faɗa ba, har ya iso inda hannunka yake. Sai ya tsaya ya girgiza kai sai ya faɗa maka wata magana. To boka ne, ba malamin sunna ba ne. Babu ta inda ake yin addu'a ta irin wannan hanyar.
Mm.
Hanya ta biyar, idan ka je wajen malami da sunan kana so malami ya taimaka maka da addu'a, sai ya ce maka sai an samu dabba iri kaza an yanka, ko tsuntsu iri kaza an yanka, ko a yanka shekararren zakara, ko kaza mai firingi-firingi, ko a yanka farar baru, ko rago mai murɗaɗɗun ƙahoni, ko bunsuru mai shekara 1.5, ko kuma a'a a yanka wata agwagwa mai kala kaza da kala kaza, ko a samu wani rago mai kan shi baƙi amma ƙafafunsa farare. Ya siffanta maka wata dabba da za a yanka, ko ya siffanta maka wani tsuntsu da za a yanka kamin ya maka aiki. Wannan ma boka ne, ba malamin sunna ba ne. Aljanu ne suka siffanta masa irin wannan dabba ko irin wannan tsuntsu. Kaga mutum ya je layin 'yan kaji yana ta zagayawa, masu sai da kaza suna Alhaji kaza za a saya, yana ku ƙara jira tukunna.
Saboda akwai wata kaza kalarta da wani boka ya siffanta masa, shi kuma bokan wani aljani ne ya siffanta masa. Shi yasa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce irin wannan dabba ko tsuntsu aka yanka haramun ne a ci, saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko dai ma uhilla li ghairillahi ne, saboda an yanka ne domin aljani, bai halatta a ci irin wannan yankan. Ya ce dalili na biyu kuma yankan murtaddi ne, wanda ya yankan sanadiyyar biyayyarsa ga aljani ya yanka dan aljani. In da musulmi ne to yanzu ya tashi daga musulunci ya zama ba musulmi ba. Saboda Qur'ani ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Saboda haka shi yanka ana yin shi ne saboda Allah, ba a yin yanka dan aljani, a'a, ana yin yanka ne saboda Allah madaukakin sarki. To wannan shi ma alama ce da take nuna maka boka ne. Hanya ta shida, idan ka je wajen malami zai taimaka maka da addu'a, sai ce a je a kawo gashin wani ko gashin wata ko a yanko farcensa a kawo da shi zai hada ya yi surkullen da zai yi. To wannan ma boka ne, ba malamin sunna ba ne, da aljanu yake yin hudda. Wannan shine irin bokancin da gingime mai bokan nan ba Yahudi, wato wanda ake cewa Lubaid ibn al-Asam al-Yahudi, yayi sihiri domin ya ga yayi ta'addanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har Allah ya ba Annabi fatawa akan wannan sihiri da wannan boka ya shirya. Ya yi amfani da gashin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kum da kuma ainihin matsefin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake taje kai da shi. To shi ma duk wanda ya ce maka a kawo irin wannan, shi ma boka ne, ba malamin sunna ba ne. Duk sanda ka je wajen wani malami sai malamin ya ce maka a je a ɗebo ko ƙasar masallaci ko ƙasar kasuwa ko ƙasar mararrabar hanya ko ƙasar makabarta ko wani abu mai kama da haka, cewa a kawo da ita zai haɗa laƙanin da zai haɗa, shi ma wannan ba malamin sunna ba ne, boka ne. Tattara kayan ka san inda dare maka. In ba haka ba zai damfare ka, ya raba ka da Allah, ya raba ka da imani.
Ya kuma raba ka da kuɗinka.
Kuma ga kuɗinka ya sake karbewa. Duk sanda ka je wajen wani malami sai ya ce maka za a sassaƙo bishiya kaza, amma bishiyar in za a sassaƙa, sassaƙa bishiya ba laifi ba ne, ya halatta sassaƙi bishiya ya magani da ita, domin daga hanyar da ake magani akwai jarabawa.
Haka.
Idan aka gwada aka ga yayi daidai sai a ci gaba da amfani da shi. In na sassaƙi bishiyar maɗaci na jika na sha, ciki na na ciwo, na je na warke, sai in ce wannan maganin ciwon ciki ne. Musulunci bai hana ba. To amma idan ya ce idan za a sassaƙo, to a sassaƙo ta gefen gabar, ko a sassaƙi gefen yamma ko gefen kudu ko gefen arewa, ko ka a sassaƙa da rana sai da daddare, ko kada a sassaƙa da daddare sai da rana, ko kuma sai an tuɓe wando za a sassaƙa. Boka zai tura kai ce ka sassaƙo bishiyar kuka da daddare, amma sai ka tuɓe wando ka zama tsirara kamin ka sassaƙo ta. To duk wannan sharuɗa ne da ma anzalallahu biha min sultan. Da ka ji malami ya faɗa maka wannan, ya sa maka irin wannan sharuɗa, to daga nan ka san boka ne, ka san inda dare ya maka. Amma da cewa idan an sassaƙo bishiyar kada a shanya a rana, a shanya da daddare ko a shanya a inuwa, to wannan ba lalle ne ya zama bokanci ba. Domin duk wata bishiya ko ganye ko wani abu da ke yin magani, rana in ta dake shi da yawa tana rage ƙarfin sinadari da ke cikin magani.
Na'am.
Saboda haka wanda aka shanya a inuwa ya fi ta'asiri fiye da wanda aka shanya a rana. Ko ma da maganin bature ne, za ga an fi son aje shi inda yake da sanyi-sanyi, ba a so aje shi inda yake da temperature mai zafi sosai, saboda zai kashe sinadaran wato wannan magani da aka haɗa.
Haka ne.
To wannan ba lalle ne ya zama bokanci ba. Idan mace ta je wajen malami sai ya ce mata ta kawo jinin hailarta ko ta kawo maniyin mijinta, za a haɗa mata laƙani da shi. To wannan ma boka ne. Musamman bokaye masu yin wato ya mace za ta yi ta mallaki miji. Idan mace tana so ta zo ta mallaki miji, ka tara kuɗi, tana so ta murƙushe kanka, ta raba ka da 'yan uwanka, ka zama ɗan ƙala ta ce, in ta ce gabar ka ce sak, in za ka fita ta ce ka tabbatar ka dawo ƙarfe 9, ka ce on the dot. To sai ta je wajen boka sai ta roƙe shi ya haɗa mata wani surkulle da za ta murƙushe kanta. To normally irin waɗannan bokaye abu biyu za su ce matar ta kawo. Abu na farko za su ce ta kawo jinin hailarta da maniyyin ka kai miji. Saboda haka da haila ta same ta sai ta je ta samu kwalba, sai ta tari jinin a ciki sai ta saka. Idan ta gama tsarki ka zo kai kwanciya da ta kwanciya ta aure, kana ɗagawa sai ta shiga banɗaki ta rufe, kai ka ɗauka ta shiga ta tsarki ne, sai ta yi ta matsa gabanta, sai wannan maniyin da ka zuba mata ya ɗiga a cikin wannan kwalba, sai ta kai wa boka. Boka kuma sai ya samu ko fitsari ko na abu sai ya haɗa da shi sai ya dagula, sai ya samu allo na farin ƙarfe sai ya rubuta ayoyi na Ƙur'ani mai girma. Idan ya rubuta ayoyi na Ƙur'ani mai girma, haka wannan kafirci ne kai tsaye. Bayan ya kammala tukuna sai ya wanke sai ya bata, ya ce to ta zo ta sa maka abinci. In ta sa maka abinci in ka ci an gama. Kaga har yanzu kuma kai ga wani bala'i an ƙara kawo maka cikin gida.
Ya ce ki ƙoƙari kar ya gane. Ta ce ba matsala, ba miyar da yake so kamar miyar ganye. In na sa kifi da magi da daddawa na overdose na crayfish, bakin zaren ya bata, ba zai gane ba. Sai ka zo ka sharɓi tuwo kana santi, ka sharɓi bala'i baka sani ba. Daga nan sai ta murƙushe kanka, ai ta mamakin ka, kai baka mamakin kanka, saboda ta danna kanka. Saboda haka duk wani malamin da ya ce a kawo kaza, haka 'yan mata masu son su auri mai kuɗi sukan je wajen bokaye, sai bokan ya ce ta kawo jinin hailarsa, da shi za a haɗa. To wannan boka ne, ba malamin sunna ba ne. Duk wanda ka je wajensa ka ce maka addu'a, sai ya ce to za ka tsallaka kabari. Akwai bokaye da suke sa mutane tsallaka kabari. To shi ma wannan boka ne, ba malamin sunna ba ne. Kar ka yadda ka saurare shi, kar ka kuskura karɓi umarnin shi. Da ka karɓa ka shiga cikin bala'i, dan ba malami ne na sunna ba, boka ne wanda zai damfare ka. Wani lokaci za ka je wajen wani malami, sai ya kawo ta rigar saki, sai ya baka ya ce ka saka. Idan ka saka, sannan ya rinka kewaya ka yana yin wata addu'a. Boka ne, ba addu'a yake yi ba, sunayen aljanu ne yake kira. Idan ka kuskura ka bi shi, to ka bi shi cikin halaka, ka saba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka fada ƙarƙashin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka idan ka je ka wajen malami, sai rinka baka labaran abubuwan da bai nan aka yi. Akwai malamin da zaka je sai rinka baka labaran abubuwan da bai ma bukatan ka introducing din kanka. Da ka zo zaka yi magana, ka ce ala gafarta malam, ni ne. Ya ce a dakata, dakata, ai ba sai ka faɗa mana sunan ka, mu duk wanda ya zo nan mun san shi, ba kai ne Alhaji na ta'ala ba? Sai gaban kai faɗi. Ka ce ala gafarta malam, ni ne. Ce to abin da ke tafe da ni. Ce ba sai ka faɗa ba, ba magana yarinyar nan ta sallah da kake so ka aura ba? Ya ce ƙwarai akramaka Allah. Sai gaban kai ƙara faɗi, ka rasa ya aka yi gano. Ya ce ba ta sallah yar gidan Alhaji Talle ba? Ka ce ƙwarai da gaske ala gafarta malam, sunan mahaifiyarta ta asubi ita ce, ala gafarta. Sai jikin ka ya ɗaurawa. To shi ma wannan akwai da suke yi su gano, da aljanu suke yi amfani. In lokaci ya bar mu za mu magana akan shi. Da ka je wajen shi ka je na baka labarai, wani kuma dan kore yake amfani da shi. Abokinka wannan da ya baka shawara ya ce ka je kai wajen malam wane, yana gani har hanji, zai maka magani.
Mutum ba Eh, shi ma
To ya riga ka zuwa, dan koransa ne ya je ya bashi labarin abin da zai kawo ka.
fatina ne shi ma kan
Fatina ne, kuɗin da ka ba da shi ma yana da percentage a ciki. Domin akwai ƙananan ƙananan bokaye da suke amfani da irin waɗannan 'yan kore. To shi ma duk irin wannan mutumin da ka je sai ka je na faɗa maka abin da baya nan aka yi, baka san bai san ya aka yi ba, amma ya zo yana yi. To shi ma wannan boka ne, kada ka yarda da shi.
Mm.
Idan ka je wajen malami sai ya ce maka a kawo ko rigar wani, ko da wandon wani, ko singiletin shi, wato falina suwaita ta ciki, to shi ma boka ne, kada ka yarda da shi.
Eh. Na'am.
Musamman waɗanda suke so su ainihin wato cutar da wani, ko yaro yana so ya mallake mai gidan shi, ko wani ɗan siyasa wani yaron sa yana so ya danna kanshi sai abin da ya faɗa masa zai yi.
Mm.
To irin waɗannan in sun je wajen bokaye, bokaye sukan sa su kawo musu rigarsa da ya saka, wacce ya sa ta a jikinsa ya yi zufa, zufar jikin tana jikin rigar. To irin wannan ita za a kawo boka. In aka kawo boka, shi kuma boka ya san siddabarun da zai haɗa, ya haɗa da wani aljani. Ta hanyar wannan zufar jikinsa da ke jikin wannan tufafi, ta wannan hanyar za a bi amfani a cutar da wanda ake so a cutar, ko a jefa masa bala'in da ake so a jefa mishi. Duka irin waɗannan alamu alamu ne da ake gane wato bokaye da su.
Mm.
Amma idan ka je ka wajen malami ka ce ga damuwarka kana buƙata ya maka addu'a, ya ce to shikenan za mu yi maka addu'a, kai ma ka je ka ci gaba da yi, muna fata Allah maɗaukin sarki ya ansa. To wannan muna sa ran ya zama malami ne na sunna. Shi ma ba jinga ake yi ba. Idan ya ce jinga ake yi, to za ka kawo ₦1,000 kaza, to ya tashi daga addu'a ya koma babin ju'i ne. Idan buƙatar ka bata biya ba, riƙe kwalashi sai ya biya ka kuɗinka. Dan ba ƙira bai kamata gawayi ya salwanta ba.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce ƙa'ida.
Mm.
Saboda haka wayannan duka hanyoyi ne da ake gane bokaye.
Mm.
Saboda haka in ka je wajen malamin sunna za ka ga ya baka shawara ko zai maka addu'a, zai ce ma kai ma ka rinƙa yin addu'a. Wataƙila ma ya baka shawara ya ce ka je ka yi istikhara ka nemi zaɓin Allah ko wani abu mai kama da haka.
Mm.
To wannan alama ce ta ka zo wajen malamin sunna.
Gaskiya.
Yadda ake gane bambanci tsakanin wayannan nau'o'in mutane guda biyu kenan.
Masha Allah. To malam, ina gudun kuma kada ya zama ka ba su satan ansa su canza wani sabon salon. In mutum ya zo a maimakon a ce za a yi maka aiki, sai a ce shi kenan za a yi maka addu'a.
Eh, a ce za a ko a ce za a masa aiki ko kuma a ce za a masa istikhara.
Eh, a ce za a yi maka istikara.
Wannan yana faruwa shi ma, sai ka ga mutum ya je wajen malami wai ya je a masa istikhara.
Mm.
Wani ma za ka ga yana kiran kansa Ahlus sunna, ɗan kasuwa ne ko ɗan siyasa. Ya ce a'a, mu ba ma zuwa wajen bokaye, akwai wani malami shi istihara yake.
Mm.
Saboda haka mun je ya mana istihara. To har yanzu ka gudu baka tsira ba.
Mm. Mm.
Ka sake fadawa cikin wani tarko da wani sharri ne da baka san da shi ba. A ka'idar Musulunci ya halatta a istikhara, ta zo a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai istikhara kai ne za ka yi wa kanka, ba wani malami ne zai maka ba. Babu wani malami da zai maka istikhara. Istikhara kai ne za ka yi wa kanka istikhara da kanka. Sai dai malami ya koya maka ya ake istikhara sai ka yi ta. Abin da ake cewa istikhara shine ba Allah zaɓi. Kana so ka yi cinikin wani gida, ko kana so ka sayi wata mota, ko kana so ka tsaya takarar siyasa wani matsayi, ko kana neman aure, kana ba Allah zaɓi, kana so Allah ya zaɓa maka. Idan abin nan alkhairi ne, Allah ya tabbatar maka da shi. Idan ba alkhairi ba ne, Allah ya raba ka da shi, ya sama maka alkhairi kuma ya ba zuciyarka natsuwa da alkhairin da ya zaɓa maka. To nan ne sai ka istikhara. Abin da kawai ake yi, malaman sunna za su karantar da kai. Ka tashi da daddare in ka samu dama, ka yi sallar nafila raka'a biyu. In ka gama, ka ɗauko wannan addu'a ta istikhara ka karanta: Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, har zuwa ƙarshen ta. Wato kana ba Allah madaukin sarki zaɓi ne: ya Allah, in wannan lamari alkhairi ne a gare ni a addini na da duniyata, Allah ka tabbatar min da shi kuma ka sa min natsuwa da yadda da shi. Idan kuma abin nan ba alkhairi ba ne a gare ni da addini na da duniyata, to ya Allah ka raba ni da shi. Sannan ya Allah ka zaba min alkhairi duk inda alkhairi yake, kuma ka bani natsuwa da gamsuwa a zuciyata in riƙe wani alkhairi da ka bani. To wannan idan ka yi, idan Allah abin alkhairi ne a cikin iliminsa, sai ka ga ya sauƙaƙe maka abin, ka same shi cikin sauƙi, kuma ya taimaka maka da yadda za ka samu cimma burinka, kuma ya ƙara baka natsuwa da gamsuwar abin a cikin zuciyarka. Idan ba alkhairi ba ne kuma, shi Allah yana da sama da hanya miliyan da zai iya raba ka da shi. Wannan shine abin da ake cewa istikhara. Babu wani malami da ake cewa malam mai istikhara. Da ka ji malam mai istikhara, boka ne. Istikhara kai da kake da damuwar, sai dai malam ya koya maka ka zo kai. Ya kamata wannan ma mutane su fahimce shi, domin sai a fake da abin nan sai a kawo maka wani abu daban.
Gaskiya ne.
To balle irin yadda bokaye suke a halin yanzu, abin ma ya lalace, ya ƙara zama da hatsari. Akwai wanda ya je yana neman abin da aka ce je ya kawo bahagon bera. To ya zaka kai gane bera bahago ko badamari? Sai ana gafarta malam, ya zai iya gane? Ya ce ba matsala, kawo ₦250,000, mu muna da wa'inda za su samu. Kaga wannan ai damfara ce zallanta a ciki.
Gaskiya.
Akwai wanda aka ce je samo biri, ya je ya kawo. Ina zai iya zuwa ya kawo biri ya kawo? To wa'annan duka hanyoyi ne da bokaye suke yi amfani da shi domin su ga cewa sun halakar da al'umma. Saboda haka wa'annan duk suna cikin alamun da zaka iya ganewa. Sannan duk malamin da zaka je wajensa da suna ya maka addu'a, ka tsaya ka nutsu tukuna, ka kalli rayuwarsa. Shin yana kan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Me damuwarsa da addini? Yaya riƙonsa ga sunna? Yaya damuwarsa da sallah? Da shi ake yin sallar jam'i a masallaci ko ba da shi ake yin sallar jam'i a masallaci? Yana koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin harkokinsa? To ta wannan hanyar ne tukuna zaka fara yi wa mutum kyakkyawan zato. Ba kawai a baka labari a ce akwai wani malami a gari kaza kamar yankan wuka, shi da an je an yi an gama. To wannan ba gaskiya ba ne. Ta wannan hanyar ake fadawa cikin tarko da hatsari na ainihin bokaye. Allah ka raba mu da fadawa tarko da hatsari na bokaye.
Amin, amin. Akramakallah, mun gode ƙwarai da gaske. Mun ji alamomi da yawa da ake gane bokaye ta hanyar su. Kuma babu shakka wannan bayani insha Allah zai taimaka ma duk wanda da ake ruɗar shi, yake faɗawa hannun bokaye da sunan neman addu'a ko wani abu makamancin haka. Sai dai akramakallah akwai sauran abubuwa da yawa waɗanda muke buƙata. Shi kanshi malami ɗin muna buƙatar mu san shin akwai wasu alamomi ne na musamman da ake gane shi. Misali a ga yana yin waɗansu abubuwa na mamaki waɗanda wani ba zai iya yi ba, yana tafiya akan ruwa, yana tashi sama ko wani abu makamancin haka. Amma akramakallah nan ina jin dole sai dai a saurare mu a zama na gaba insha Allah sai mu yi bayani akan wannan tunda lokaci ya ƙure mana a yanzu. Yanzu abin da ya rage sai mu yi malam godiya akan wannan lokaci da ya ba mu a yi mana wannan bayani mai matuƙar tsada. Akramakallah, Allah ya saka da alheri.
Amin ya rab, amin ya rab.
Kuma jama'a masu kallon mu, ba abin da ya rage sai mu yi ma Allah godiya da ya ba mu dama muka saurari wannan bayani daga bakin malam, saboda bayani ne wanda zai kuɓutar da mu a duniyarmu da lahiranmu. Kamar da muke godiya ga 'yan uwanmu abokan aiki waɗanda suka taimaka a wannan shiri ya kammala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت